Ce a haɗe ne ko kuma daban-daban? Bakance shine azumin da ka ɗora wa kanka, ba shari'a ce ta ɗora maka ba. Bakancen kuma kala-kala ne, akwai mutlaq, akwai muƙayyad, sannan akwai kuma muƙayyad bi sharɗin, akwai kuma muƙayyad bi gairi sharɗin. To yayi bambancin su. Ka ce nawa Allah alƙawari kullum kullum sai nawa Annabi salati 1000. Ɗora maka sai ka yi 1000? Kai ka iyakance da 1000 ko? To kuma dole sai ka yi kullum, sai ka yi 1000n nan haka mutu. To da kai ka ɗauko alƙawari. Wani alƙawari kullum sai na yi sadaka da ₦1000. To lalle sai ka yi sadakan nan. Wannan shi ake kira mutlaq. Kaga baka ce in an maka kaza za ka yi kaza ba. Sannan akwai ko bakance muƙayyad. Ka ce Allah, idan ka sa na ci jarabawa ta ta yi kyau, na samu first class ko second class upper, to ni kuma na yi alkawari zan yi azumi na wata guda domin in maka godiya. Kaga wannan ka ɗau alkawari amma da sharaɗi. Sai aka zo jarabawa ka samu third class, kaga ba magana yin azumi kenan, domin sharaɗin da ka sa don yin azumin bai cika ba. Haka ba sai ka yi azumi ba. To wannan shi Annabi ya hana na ƙarshen, saboda inda ya ce inna ma yustakhraju bihi min al-bakhil. Mai yin haka dama ba mai ibada ba ne, matsa bakinsa aka yi domin a fito da abin da ya kasa yi saboda rowa. Shi kuma na farkon ba a son yawan yinsa, so da mafi yawa waɗanda suka yi ko a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam sun kasa cikawa. Daga cikinsu akwai Abdullahi bin Amr bin al-As, yana sallah kullum dare, yana azumi kullum rana, yana saukar Qur'ani kusan kullum kwana 3. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rage masa, ya ja ya ja, ya ce shi dai a bashi a haka. Yace sai da tsufa ya zo masa. Dama Annabi sallallahu yake cewa mai yiwa rayuwa ta maka nauyi ka zo ka kasa. Yace sai gashi yana cewa ya laitani akhastu bi rukhsati rasulillah, ina ma a ce lokacin da Annabi ya rage min na karɓi ragin. Lokacin yana jin ƙarfi ne da nishaɗi, sai Annabi ya rage masa, ya ce mai yiwa kai tsawon rai, yanzu kana jin ƙarfi da lafiya kana yi da yawa, ka yi shekarun da ba za ka iya yi da yawa ba. To kuma sai shekarun suka zo masa na ba zai iya da yawan ba, kuma ya rabu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akan zai yi mai yawan. Haka duk da tsufan nasa haka ya dinga yin mai yawan, domin ya ce kada mun rabu da manzo Allah ina yin mai yawa, ko bayan san dawo ina yin kaɗan. Haka ya ci gaba da yi. Shi yasa yake wa mutane nasiha su daina ɗauko abin da shari'a bata ɗora musu ba su ɗora wa kansu, abin ya zo ya dame su. So da haka na iya wanda sunna ta koyar ka tsaya a nan. Sannan shi ma akwai bakance akan saɓan Allah. Man nazara an yuti Allah falyuti'hu, wa man nazara an ya'si Allah fala ya'sihi. Kamar yadda wani ya ce yau ba zai zauna ba, yau ba zai magana ba, yau ba zai shiga inuwa ba, kuma yau azumi yake. Sai ya zo ya tsaya a rana. Allah ya taimake shi a lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ne. Da yanzu ne da wani ya kafa ɗariƙa da wannan. Ta ce ga wata ɗariƙa sabuwa ta fito, ba a zama, ba a shiga rana, ba a kaza. Sai ya tsaya haka, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hango shi. Ya ce wancan waye? Aka ce Abu Isra'il. Ya to me yasa ya tsaya a rana kowa yana inuwa? Aka ce ya alƙawari ya ɗauka yau ba zai shiga inuwa ba. Alƙawari ya ɗauka yau ba zai kowa magana ba. Alƙawari ya ɗauka yau ba zai zauna ba. Alƙawari ya ɗauka yau yana azumi. Sannan sai ku ce ya zauna ya shiga inuwa ya magana ya cika azumin. Ragowar duk ba ibada ba ce. Allah ya taimake manzo Allah sai yana nan sai ya rushe abin shirman ya ɗauki na ibadar. Da ya ce wata sabuwar ƙungiya ta fito, ita kuma ba ta shiga inuwa. Wanda ya ce malami na taɓa yin alƙawari kullum zan yi salati 1000. Ah, kaga an zo gurin kuma. Kuma da daɗe ina yi. Sai daga baya na ji wani karatunka a kan salati Ibrahimiya. To gashi nan dai kuma yanzu salati Ibrahimiya ba na iya yin 1000. Sai 100 da ɗan motsi. To me hukuncin alƙawarin? Dama alƙawarin ka yi akan abin da za ka iya. In dai za ka iya yin Ibrahimiyan 100, ai ka da aka in Ka yi dubun. Domin shi Ibrahimiya yana da gaɓoɓi guda 10 shi kansa salatin. Shi yasa wasu ke ga yana musu tsawo. Amma ka duba kowace gaba sai Allah ya maka ita sau 10. Na farko, Allahumma salli ala Muhammadin. Salati bai zo ba. Wa ala ali Muhammadin. Nawa ne ali Muhammadin? Ali Muhammadin fa ya haɗa da shi, ya haɗa da matansa, ya haɗa da 'ya'yansa, ya haɗa da jikokinsa, ya haɗa da zuriyarsa da duk danginsa da suka shiga musulunci, kuma ya haɗa duk mabiyansa. Duk alu ta shigar da waɗannan. Sai Allah ya ce wa yawma taqumu sa'atu adkhilu ala fir'auna. Da wasu wa ali fir'auna? Illa ala lutin najjaynahum bisahar. Zuwa ala lut? Mutanensa wanda suka yi imani da shi, najjaynahum bisahar. To sannan ka ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim. Ka shigo da Annabi Ibrahim. Wa ala ali Ibrahim. Su waye ali Ibrahima? Duk annabawan da suka zo a bayansa, wa min zurriyatihi Dawud wa Sulaiman wa Ayyuba wa Yusufa wa Musa wa Harun wa kazalika najzil muhsinin wa Zakariya wa Yahya wa Isa wa Ilyas kullum min as-salihin wa Isma'ila wal Yasa wa Yunusa wa Luta wa kullum faddalna ala alamin. Duk salatin nan, duk wannan zuriyarsu da 'ya'yansu da annabawan nan da zuriyarsu da 'ya'yansu duka ka shigar da su salati. Ka ga mun salatin da ya kai wannan. Ali Ibrahim. Sai ka ce wa ala ali Ibrahima, sai kuma ka yabi Allah. Ka ce innaka, abin da yasa na ce kai salatin nan Allah saboda innaka hamid, duk wani yabo ka cancance shi, majid, duk wani girma ka cancance shi. Sai kuma ka juya siga ta biyu, Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahima innaka Hamidun Majid. Yanzu wannan kai siga 10 ma, ai ba ƙaramin aiki kai ba. Kuma wannan salatin, duk wani falala da kaji annabi ya faɗa na salati, to akan wannan ya faɗa, domin shi ya koyar, kuma ba zai faɗi falala akan abin da ba shi ya koyar ba. Da ya ce wanda kaga sahabbai duk Laraba ne, kuma duk malamai ne, kuma duk masana ne, kuma duk sun karantu, amma ba wanda ya gangancin bari ya je ya nasa. Suka ce ya Rasulallah, amarana Allahu an nusalliya alaika fa kaifa nusalliya alaik, fa kaifa nusalli alaik? Allah ya ce ai maka salati ya Rasulallah, to ya za a yi? Sai ya shiru. Me ake masa kenan? Wahayi. Sai ce ƙulu, to ga abin da za ku ci. Kuma kalla sai mu aje wannan. Shi sa Imamu Shafi'i ya ce in ka ce billahi lazi la ilaha illa huwa sai na wa annabi salati, ya ce in baka Ibrahimiya ba sai kai kafara. Dan duk wanda kai sunansa yabo ko madahu ko girmamawa, amma salati tsantsa shine wanda kake a sallah, wanda kaje kai a gaban Allah da alwala. Tunda ai dukkan mazahib ɗin nan na duniya dai na musulunci gaba ɗaya da muka shina, kowa ka duba littafinsa a cikin wajen tahiya da salatin annabi wannan ake kawowa. Ko malikiya ce, ko shafi'iya ce, ko hambaliya ce, ko hanafiya ce, ko zahiriya ce, ko shi'a ce, duk wanda ka je zaka ga wannan ne ake kawowa, salati ibrahimiya shi ake kawo a cikin sallah. Kaga wani ai ba saɓani. To kai wanda aka yi ittifaki da shi ya fi kai wanda wani yana wannan, wani yana wannan, wani bai da wannan ba, wani bai da wannan ba. Ka ɗau wanda kowa ya yarda da shi, kuma kai wanda ya fito daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda girman salatin da shekarunsa shine zamanin Annabi zuwa yau. Amma duk ragowar sai gogi, salati nariya ce, salatul sabiqi ne, salatan tunajjina ne, salatul fati ne, sauran salatai duk an san tarihin yaushe aka fara su. To kafin su zo ana salati ko ba yi? To kai wanda ake kafin su shine kake da tabbas.
Wannan ya ce, malam, don Allah ina so a yi min ƙarin bayani akan littafin tafsiri na Shaukani. Ka tafi a tafsirul mufassirun. Akwai littafi da Imam Zahabi, Muhammadu Zahabi, ba wancan Zahabin na farko ba, akwai wani Muhammadu Zahabi a Masar. To ya yi project ɗinsa na doctora a kan littattafan tafsiri. Kowane tafsiri sai je je karance shi, sannan ya fitar da malahu wa ma alaihi, matsayin tafsirin, abin da ke ciki na daidai da abin da ke ciki na kurakurai. Don ka nemi wannan littafi, mujalladi 2 ne, sunansa a tafsir wal mufassirun, matsayin tafsiri da masu tafsiri. To in ka duba ɓangaren da ya bayani akan tafsirin Shaukani, za ka ga bayanin da ya dogo a ƙarƙashi. Tafsiri ne da aka yi shi bil ma'asuri wa bil ma'aquli, amma akwai ingantattun hadisai, akwai da'ifai, akwai ra'ayuka da ya zubo, wasu karɓaɓɓu, wasu ba karɓaɓɓu ba. Da haka shi yasa dole sai an karanta mai tahqiqi wanda malaman sunna suka yi tahqiqin sa. Wani ce, tambaya ta akan zakka, mala, idan muke buhu 10 10 muna fidda ɗaya ɗaya zakka, buhu 20 muna fidda biyu, wato duk buhu 20 ana fidda biyu, a dama haka ake yi. Ita to buhu 22 nawa ne za a fitar? Shi biyun shi za a raba 10, tunda an fitar da biyu na buhu 20 ne. Shi kuma wannan buhu biyun shi kuma sai a ga kwano nawa ne a ciki, sai a fitar da 1 over 8, 1 over 10 ɗin abin da ke ciki. Ice akwai nau'in noma da muka yi a farkon damuna, ƙarshen damuna. To shi noma idan ka yi shi, ka fara da ruwa, ka ƙare da ban ruwa. To malamai sun ce tun da noman ban ruwa ana fitar da 1 over 20 ne, noman damuna ana fitar da 1 over 10. To sai naka ya haɗa rabi da ruwa, rabi kuma da abin nan, da ban ruwa. To ya za ka yi? Kaga kenan sai ka fitar da nawa? Nawa za ka fitar? In wannan ne za ka fitar da 1 over 10, in wannan za ka fitar da over 20. To sai aka samu lokacin ya shigo nan, ya shigo nan, sai a haɗu a tsakiya ko? To fa shi ne gaskiya. To ya tsakiyar take? 1 over nawa? 15 kenan ko? To an aka 1 over 15, ai an fitawa wannan kenan, an fitawa wannan, kuma fitawa ɗaya ake so ai. Shi abin guda ɗaya ne fa, ku kula, abin guda ɗaya ne. Ba wai ana nufin wanda aka yi shi na damuna, in an gane wanda aka yi shi na damuna za a fitar masa nawa, wanda aka yi shi na rani za a fitar masa nawa? Na'am? To yanzu abin guda ɗaya ne, shi ne na ranin, shi ne na damunar. Abin da aku gane, ba wani noman aka yi daban da damuna aka yi wani dabara, shi na damunan shi ne rani ya ƙarasa shi. Sai ku je ku gaya mana nawa ne rabin 1 over 10, nawa ne rabin 1 over 20 ko? Wannan ya ce, Allah ya ƙara malam lafiya da nisan kwana mai amfani. Malam, na Allah ina neman shawara akan mahaifina, ina yi masa duk abin da yake so, bai taɓa tambaya ta wata buƙata tasa ban yi ba. Duk yadda zan yi sai na yi na faranta masa, ya nemi wani abu a wajena na yi masa, amma bai samu yadda yake so ba, sai ya fushi da ni. Ko da shi na yi sai dai ya amsa min a ciki. Haka za ka yi ta yi. Shi ka san uba kansa jaraba ne. Shi yasa Allah uba ba kai kake ba kanka ba. Allah shi yake zaɓo maka uba. Wani uban naka ma sai ga kafiri ne. Wani uban naka sai ga fasiki ne. Wani uban naka mai taurin kai ne. Wani uban naka ma mai hassada ne. Wani uban naka mai ƙeta ne. Wani uban maka mugu ne. Wani uban naka baya son ka duk alherin da za ka yi masa. Wani uban naka ma sai ya ɗauki matsayin Allah ya ba kansa. To duk wannan jaraba haka za ka karɓe ta. Abinda kawai ba a yadda ba, kakka yi abin da za ka saɓa wa Allah dan ka yarda da babanka. Wallahu wa rasuluhu a haƙu an yurduhu in kanu.
Duk abin da ya nema wanda ɗan adam a ƙudurar ɗan adam zai iya, ko kana jin zafi baka jin daɗi, yi masa. Amma in kaga abin zai shiga haƙƙin Allah ko ya cutar da kai, sai ka ja burki a nan. To ko ya yi fushin nan kansa yawa, bai shafe ka ba kai fushin, domin kayi abin da za ka iya. Allah ma da ya halicce ka ba komai ya ɗora, ya yafe maka abubuwa da yawa, balle wanda ya haife ka ya ɗora maka ka je ka ciwo bashi ka kawo masa, a ɗaure ka, a ma duka, ka ɗauko rigima ka kawo masa saboda yana uba. To Allah da ya halicce ka ma ya maka sauƙi a wani gurin, balle wanda ya haife ka. So da ka kai masa biyayya gwargwadon hududin shari'a, kai masa hududin shari'a. Yanzu akwai wanda fa ya ce min shi jaraba da Allah ba, sai babansa ya ce, "Kai, kana ina?" Sai na guri gasa, sai ya ce, "Kawo min 100,000." In ya ka ɗarin, sai kuma ya ɗauka ya ba ƙaninsa, shi kuma ƙanin sai ya je ya kashe. Allah ya jarabce shi da son ƙanin kuma mutumin banza, kuma ya jarabce shi da ƙin wan ko mutumin kirki. Kuma sai Allah ya sa mutumin kirkin shi ke da arziki, inda ma zai gode wa Allah kenan. Kuma na banzan shine mutsiyacin. Shi kuma ya san tun da shi na banza ne, ya san in an bashi kuɗin zuwa yake sha giya ko ya zina ko ya sata ko sai ya ƙi bashi. Shi kuma sai ya ga, to ai tun da ka ƙi bani ni, bari in je in samu baba, ai zaka ba baba dole. Sai ya zo ya langaɓe wa baban, "Wallahi baba buƙata ce, wallahi rigima ce, in ɗauko kaza kaza, wallahi to ka san yayi shi in an ce kawo kuɗi sai ya ƙi kawowa, na san in ba kaiwa." Zai ce, "Ba komai, kwantar da hankalinka, bari zan kira shi." Shi kuma ga biyayya, saboda Qur'ani ya ce wa bil walidaini ihsana. To sai a sa ya kawo, sai ya ba ƙanin. Ya gaya min, nace ka yi haƙuri, ranar da baba ya tafi shi ma ƙanin zai gane kuransa. Yawwa. Wanda ya ce na ji a huɗu ba ka kawo hadisin Nu'man bin Bashir wanda ya magana a kan to irin abubuwan da ake yanzu na kasuwancin nan na zamani, irin su mining, su waye su waye su waye su waye, su ba za su shiga cikin innal halala bayyinun wa innal haram bayyinun wa bainahuma umurun mushtabihatun ba, la ya'lamuhunna kasirun minan nas ko? To la ya'lamuhunna kasirun minan nas kenan qalilun minan nasi wanda suka sani, sai a koma gare su. Allah ya ƙara malam lafiya. Malam, don Allah ya ake yin azumin? To ke mun karanta wannan ko? Ina da wata kwastoma wacce ba musulma ba, ta ce min tana so za ta musulunta in na haɗa ta da malami wanda zai koya mata musulunci. Kafin haɗa ta da malami sai babata ta mai da ita garinsu. Tana kira na a waya ta tabbatar mini da gaske take. Na tambaye ta ba ta da ɗan uwa musulmi, ta ce babu. Na ƙara tambaya ta ba ku da masallaci, ta ce babu. Zan tambayi malamai in ji, don Allah. To, na farko dai irin wani abin yana buƙatar taka tsantsan, musamman ga wanda za su ce ba su da ɗan uwa musulmi. To mu abin da muke amfani a nan Kano, muna da community na mafi yawan ƙabilun Najeriya. Suna da community a Kano. Za ka ga Igbo community, Muslim Igbo Muslim community, Yoruba community, Igala community. To idan mutum ya zo ya ce mana ya musulunta, sai mu duba ƙabilar da asali yake, sai mu nemo musulmi 'yan wannan ƙabilar, sai mu danƙa musu shi, mu ce to ku bincika mana a ƙabilar ku, in mutum ya musulunta wani irin challenges yake fuskanta. Sai su ba mu shawara, su ce eh, wannan ƙabilar tamu suna da zafi, suna da zafin aƙida, suna da zafin ra'ayi, wataƙila ma aka musulunta su kore ka, ko ma an kaje su yi maka barazana. Amma ya za a yi? Sai su ba mu shawara mu nemi lauyan mu, sai a ce to yanzu nawa ne shekarunta, sai a je kotu, sai ta affidavit, sai ta musulunta a gaban alƙali, ta ce ta zo ta shekara 18, ta haura 18, kuma tana so ta musulunta. Sai ta musulunta a gaban alƙali, sai ta canza suna, sai a bata takarda. Mu kuma sai alƙali ya ce ya ba mu ajiyarta da riƙonta mu koya mata addini. Kariyar kotu ita take sa sai mu riƙe ta, saboda in ba haka ba sai iyayenta su je su shigar da ƙara su ce ka musu ƙwacen ya, ka musu fyaɗen ya, ka musu kaza. To waɗannan laifuffukan kuma sai dole a neme ka a kotu a je a wulaƙanta ka. Amma ka ce alƙali ne ya bani ga takarda, to kaga wanda bai da hukuncin alƙali ba, me ya kamata yi? Shi alƙalin ya riga ya hukunci, ko ya maka ko bai maka ba, shi ya gama. Sai dai in baka yadda ba ka tafi Court of Appeal.
Saboda in ba su yarda da hukuncin da alƙali ya ba da ita a hannunmu da karɓar musulunci ba, su tafi sai su appeal. To kaga yanzu magana ta zama ta kotu ce, ba taka bace. Amma in ka ajiye ta a gida ba tare da ka bi waɗannan matakan ba, to sai a yi amfani da kundin tsarin ƙasa. Sai a zo kaga an zo an shigar da aje a mummurɗa magana, a kai wa jami'an tsaro su mummurɗa magana, sai kawai kaga an zo kai kayi da niyyar taimako, kai kuma sai a zo a ci maka mutunci. To shi yasa an akwai irin wannan, ka tuntuɓe mu a Hisba. Muna da kwamiti na da'awa, gogaggu ne waɗanda sun sha shiga kurkuku akan irin wannan matsalar, sun goge da takaddunsu da alƙalai da komai suna da shi. Za su baka shawara, za su tambayi ma wace ƙabila ce, don ƙabilun sun kai 500 a Najeriya. Kuma kowace ƙabila an san akwai ƙabilan ma da za mu ce ki koma gida ba matsala, ko ba musulmi, in mutum ya musulunta ba sa damunsa. Akwai ƙabilun da sun zo sun musulunta, baban ma za ta zo da kanta ta zo a yi bikin karɓar musulunci, ba abin da ya shafe su su. Amma akwai waɗanda idan aka ce ɗansu ya musulunta ba sa iya bacci, saboda su kuma an nuna musu ƙiyayya ta musuluncin. Gani suke mutum ya musulunta kamar ya canza ƙabila, ya canza kaza, kamar ya zama ba nasu ba. Shi yasa ya dangana ga irin ƙabilar, sai ka je a baka shawara. In ka je Hisba, sai ka nemi ɓangaren da'awa, kai musu bayani. Mace ce ta samu saɓani da mijinta har ya ce ya sake ta, daga ita sai shi, babu shaida ko rubutu, kawai a baki ya furta mata. Kuma dama akwai saki guda biyu a baya. Daga baya ko bayan ta dawo gida iyayenta, sai ya ce shi bai sake ta ba, har iyayenta suka tilasta mata ta koma. Ya za ta yi? Mun taɓa samun irin wannan. Shi ma ya shiga ɗaki shi da matarsa, kansa ya caji, ya ce ya sake ta. Kuma dama ka ji irin wannan na ƙarshe ne. Saboda haka ita ta kafe akan ya sake ta, shi kuma saboda yana son ta, shi ya kafe akan shi ko bai sake ta ba. Kuma na ƙarshe ne. Muka yi da matan nan, ke idan fa mijinki bai sake ki, ce ya sake ki fa, in kika tafi wani guri kika yi aure guri, kai kuma fa ka shina, in fa ka sake ta kace baka sake ta ba, aka mayan ma da ita, to fa ka mata saki uku fa. Wannan hukunci qada'an wa diyanatan, qada'an abin da alƙali yake gani, diyanatan kuma tsakaninka da Allah. Ko mun mayar maka da ita, in ka kuskura ka taɓa ta, tunda ka san sakakkiya ce, to ka san abin da ya faru. Ke kuma ko mun ce ki koma, in kin tabbatar ya sake ki saki na uku, kake yadda ya taɓa ki, ki ta masa abin da dole sai ya yadda ya tabbatar, domin ya taɓa ki ya taɓa matar da ba tasa ba. Ka ce to amma yanzu kafin a kai ga nan, ka yadda za ka yi rantsuwa? Ya ce iya, yadda zai rantsuwa. Na ce to a bashi buta ya je yi wa alwala. Na sa aka ɗauko min ƙur'ani a buzu, irin ƙur'aninmu na da na rubutun iyayenmu, bugun na dudu. Na ajiye a kan tebur, ina ce je ya alwala. Muka zauna, muka zauna, muka zauna. Shiru. Na ce ina mutumin ne yanzu ana jira, ana zuwa ka tarar da butar ya gudu. Wannan ya ba mu ishara cewa yayi, ko sai muka rubuta akan yayi, domin ya tsorata ba zai rantsuwa akan ƙarya. An ce kaga wannan Ƙur'anin, wallahi ka dafa shi akan ƙarya. Allah, magana Allah, Ƙur'ani ka dafa kana da ƙarya. Ma je ka yi alwalar ka dawo. Shine dai kawai sai aje buta ya tafiyarsa. Sai muka ce to wannan ya tabbata yayi. Wadda kan akwai irin wannan, a kai mana Hisba, a nemi wajen su Malam Anas Madabo ɓangaren yan guidance and counseling, su kirawo shi a zo a tantance, domin abu na ƙarshe ba a wasa da shi. Allah ya ba mu sa'a. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.